Rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina yi muku barka da zuwa, kuma na gode muku ƙwarai da gaske da kuka kawo wannan ziyara. Duk da dai cewar mafiya yawa ina ba da shawara cewar mutane musamman masu yawa irin wannan su yi haƙuri in gansu a Kano zai fi sauƙi, saboda harkar tafiya yanzu, yanayi na tsaro, yanayi na zamani. Amma alhamdulillah, tunda kun zo ne muku barka da zuwa, kuma na son gode muku da kuka dawo gida. Kuma mu daga ɓangaren mu, duka abubuwan da suka faru a Kano tun daga 1999 har zuwa yanzu na abu ne wanda yake da yawancin masu ƙananan shekaru ma sun sani. Ba wani abu ne wanda aka yi shi a wata ƙasa ko wata duniya ko kuma wasu shekaru can masu nisa na tarihi ba. Shi ne yasa muke gode wa mutane waɗanda Allah ya nuna musu haske suka saki layi na cin amana. Mu daga ɓangarenmu a nan, inda laifi laifi ne na mutum ɗaya, mutumin da muka ɗauki amanar mu baki ɗaya shekara da shekaru, musamman shekara ta 2015 muka danƙa a hannunsa, zaton zai riƙe mu, zai riƙe jihar Kano cikin mutunci da daraja. Amma abin takaici aka saki layi. Kuma a wannan lokaci da yawa, ba ku kaɗai ba ne, mutane da yawa, mutanen kirki suna ciki. Waɗansu wanda suka zo gurinmu suka yi magana cewar ga halin da ake ciki, su bari a lokacin ko kar su bari. Abin da muke cewa da su shine ku zauna, saboda kowa da iyalinsa, kowa da mutanen da suke a ƙarƙashinsa. Kuma gwamnati na mu muka yi wahala a kanta, mafiya yawan ta ma darajar mu ce ta sa zaɓen nan shekara ta 2015 aka yi shi. Saboda haka muka ce mutanenmu su zauna a ciki, ba wai don suna so ko muna so ba, domin yanayi na zamani. Kuma wannan shine ya fi alheri, domin da yawa inda mun ce ku fito, wani ma abin da za a bashi ya sai kayan miya ma wahala ne. Amma alhamdulillahi yanzu ta faru ta ƙare. Yanzu an kai tura ta kai bango. Wannan mutane sun bar Kano, ko muna addu'a Allah ya sa har abada, musamman a zamaninmu, kar mu sake ganin irin ƙiyayya da muka gani wa mutanen Kano a Kano kamar inda aka yi wannan shekara 8. Wannan shekara 8 ta ɓace rai, ta baƙin ciki, lokacin da aka kashe ilimi, aka kashe duk wani abu da za a taimaka wa matasa da jama'a masu buƙata a jihar Kano. Wannan shigowarku ya tabbatar da cewa in Allah ya yarda wannan tafiya ta ƙare. Nan nake kiran ku da cewar ku koma ƙananan hukumominku, ba ma ƙananan hukumominku kaɗai ba, tunda da yawa daga cikinku kun yi karatu da wasu daga waɗansu ƙananan hukumomin, kuna kasuwanci, kuna abokantaka da waɗansu da 'yan uwanku a waɗansu ƙananan hukumomin. Da wannan tafiya ta NNPP ma har a ƙasashen waje da Kano kuna da hannu a ciki. Ci gaba da wayar da kan mutane, shigo a taimaki jihar Kano. Jihar Kano ta shiga wani mawuyacin hali a shekarun nan 8 da aka yi. Duk da shekara 4 ta farko mun san kurakurai ne da suka taso, wanda kuma muka iya cewa haka Allah ya so. To haka kuma shekarar nan 4 ta ƙarshen nan, kowa ya san wannan shekara 4 ba su ci zaɓe ba. Azzalumai ne suka haɗu da su na ƙasa, wanda suka yi amfani da hukumomi na zaɓe, jami'an tsaro da waɗansu mutane maƙiya jihar Kano manya, wanda suka tsaya a kan kotuna da sauransu, aka ƙwace wannan zaɓe. Amma dai mun yi haƙuri, mun ƙyale, mun bawa Allah. To ga yadda Allah yi, Allah ya duba zuciyar jihar Kano, al'umma gabaki ɗaya. Yau mutanen sun zama tarihi. Kuma in Allah ya yarda, matsayinsu Na wanda suka nuna ƙiyayya ga al'umma. Na tabbata al'umma za su ci gaba da nuna musu ƙiyayya, musamman ma an zo zaɓe. Ba wanda zai so a sake maimaita abin da ya faru. Sanda kuka zo ɗinnan, akwai mutane da suka zo da 'yan makaranta waɗanda muka tura sun zama manyan mutane. Mun zauna da su a nan cikin ofis, wanda da su iyayensu maza da iyayensu mata, wasu ma na yi magana da su a waya, suna ta godiya da irin abubuwan da aka yi, wanda ba a samu wannan gata ba shekara 8 a jihar Kano. Sai sayar da filaye ko sace filaye, sai ƙiyayya, sai waɗansu ma da cewa suka yi da an ƙwace zaɓen nan, yaran da muka tura yanzu wanda gwamnatin Abba Gida Gida ta tura za su ce su dawo da su. Irin wannan abubuwa ne waɗanda suke nuna halaye na ƙiyayya, kuma duk haka suke. Duka tunaninsu iri ɗaya ne na jaɓa. To duk irin wannan abubuwa ne wanda suke darasi. Ku je ku tsaya ku ci gaba da jajircewa. Zaɓe a wannan ɓangare naku da yawa akan kawo abubuwa marasa daɗi na ƙwace zaɓe da sauransu. Amma ganin fuskokinku nan, na tabbata in Allah ya yarda irin wannan abubuwa ba za su sake samuwa a ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono ba. Saboda haka ku je ku ci gaba da jajircewa, ku je ku ci gaba da tsayawa. Wannan yaƙi da aka ɗauko na neman 'yanci ne, neman 'yancin talakawa da mutane waɗanda suke mabukata. Wannan yaƙi kuma ba ƙarami ba ne, saboda yaƙi ake yi da mutane azzalumai wanda sun tara dukiyar jama'a babu iyaka, wanda su kuma ba abin da suka tsana illa al'umma waɗanda suke son kullum sai dai a musu bauta. Komai ya zo mai kyau da makarantu masu kyau da kuɗaɗe da komai masu kyau nasu ne. Wannan muna godiya ga Allah da ya bamu da rai da lafiya da daraja muka ga bayan waɗannan mutane, kuma muna addu'a 'ya'yanmu da jikokinmu masu ci gaba da ganin bayansu yadda yake jihar Kano za ta samu ci gaba. Jama'a, salamu alaikum.